ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah muke roƙo da ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa, an ce a yi magana akan Alƙur'ani da ma'abota Alƙur'ani ko? To, kafin mu yi magana kan Alƙur'ani da kuma ma'abotan Alƙur'ani, akwai abin da ya taso a ƙasar nan, na ga al'umma suna ta magana a kai. Zan yi amfani da wannan dama in ba da shawarwari, domin wannan saƙonni ba inda ba su kaiwa a irin wannan zamani a yanzu. Za mu ga wasu yaranmu matasa adadi mai yawa waɗanda lokacin da aka fito zanga-zanga akan zaluncin shugabanni, musamman zaluncin shugaban ƙasa. A to ba haka ba ne? Wanda ya ta ƙara mana kuɗin mai ba kan gado, aka shiga uƙuba, aka shiga wahala, yara suka fito zanga-zanga. Duk Najeriya ba inda aka kama yara adadi mai yawa kamar jihar Kano, wanda mun yi kira a kan mimbari miraran wata kiraran, lallai yaran nan da aka kama fa a sake su, domin an tuhumi yaran da cin amanar ƙasa. Menene laifin yaran? Sun ɗaga tutar ƙasar Rasha. Sun ɗaga me? Tutar ƙasar Rasha. Tunda sun ɗaga tutar ƙasar Rasha, kenan sun ci amanar ƙasa. Idan ɗaga tutar wata ƙasa cin amanar ƙasa ne, ina wannan bayaraben da ke nema a bashi Oduduwa? Me sunan shi ma? Igboho. Sunday Igboho. Sunday Igboho shi ya cancanta a kama, ba wanda ya kai Sunday Igboho cin amanar ƙasa. Ko ba haka ba? Har ƙaran Najeriya ya kai, shugaban ƙasa yana ƙasar Ingila, ya ɗauki takarda a rubuce, ya ɗauki jama'a saboda gata, suka je Ingila suka ba da takarda cewa a ba su ƙasarsu ta Oduduwa. An yi haka ko ba ba? Idan wasu suka fito a arewa suka ce a ba su ƙasarsu ta arewa, mai laifinsu? Abinda Sunday Igboho ya yi, haka waɗannan yara suka yi, ba wani bambanci. Haka nan Nnamdi Kanu da mutanensa ba su gushe ba suna cinnawa ƙasar nan wuta ba dare ba rana, abin an siyasantar da shi. Abin da muke cewa shine, gwamnati idan ku kuka yi haka, gwamnoni idan ku kuka yi haka, 'yan siyasa idan ku kuka yi wannan aiki, so muna cewa muna muku godiya, za ku dawo ku neme mu a 2027. Bai yiwuwa ku kwasan mana yara daga jihar Kano, ku kwashe su ku kai su Abuja, ku rubuta ƙarya wai kuna tuhumtar su da cin amanar ƙasa. Ƙarya kuke yi. Waɗannan ƙananan yaran ba wani mai cin amanar ƙasa ciki. Ƙananan yara ne, yunwa ta dame su, suka fito su faɗi ra'ayinsu. Abin bai wuce haka nan ba. Don haka ba wani cin amanar ƙasa a ciki. Kuna dai so ku yi siyasa. Abin da aka tuhumi yaran da shi fa, shi yasa beli ya gagara, saboda an ce wai cin amanar ƙasa dan sun ɗaga tutar Rasha. To ko tutar shedan suka ɗaga ba ra'ayinsu ba ne? Ba demokaradiyya ake ba? Ko ba haka ba? Ba an ce akwai freedom of expression ba? Akwai freedom of speech ba? To ku bar su mana su expression, ku bar su mana su speech mana. Amma yara ƙanana an kai su Abuja an aje.
Ba ci ba sha, yara sun koma kamar ƙwarangwal. An kawo su kotu, wani ya mutu, wani ya suma, wani ya faɗi. Ɗan abincin da aka kawo yara suna wawa, suna warwaso kamar ba su taɓa ganin abinci ba. Wannan zaluncin da aka yi ba mu yafe shi ba. Zalunci ne, ba wani abin da yake da wani suna face zalunci. Cewa lauyoyin arewa ba su yi komi akan matsalar ba, yana da kyau mutane su ƙara bincike. Alhamdulillahi, lauyoyinmu na arewa irin su Abba Hikima da sauran waɗanda ban san sunansu ba suna bin wannan kes kuma suna bakin ƙoƙarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya musu albarka. Kuma mu ma muna bin su da addu'a, su suna yi da babbaƙun kaya na lauyoyi, mu kuma muna addu'a masallaci. Waɗannan yara namu muna kira ga gwamnati a sako yara. Magana cewa a ba da miliyan 10 beli di yaro ɗaya, yaron da yunwa ta fito da shi zanga-zanga, maganar miliyan 10 a gidansu babu. Idan kuma ba za ku sake su ba, ku je ku yi ta riƙonsu, za ku dawo ku same mu a 2027. Ko ba haka ba? Yawwa, wa gadan linazirihi qaribu. To kaji wannan wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne? Shi yasa ku kuma matasa ku saurare da kyau. Dama wancan lokacin ba mai muku da daɗi ba, sai da muka ce kada ku yi zanga-zanga. Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Sai da aka ce kada ku yi. Me yasa? Inda wani ya yi rawa aka ba shi zani, idan wani ya yi kashi zai sha. Ba ku da gata, mun faɗa maku, mun nuna maku, mun muku hikima, mun muku dubara cewa kada ku fito zanga-zanga. Waɗannan mutanen ba su da kirki, ba su da amana, ba su ƙaunarku. Amma da kuka ƙi sauraron malamai kuka fito, su waye suka fito zanga-zanga suka kwashe lafiya? Babu. Ba rashin ƙauna ba ce ta sa muka ce kada ku fito zanga-zanga. A'a, hango muku haɗarin da za ku iya shiga. Yanzu wani yaro daga cikin yaran nan, in ka ga hotonsa kafin a kama shi da kuma yadda ya koma ƙwarangwal yanzu, kai ka san wannan yaro ko an sako shi da wuya ya amfani. Haka kawai daga mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa, daga mutum ya faɗi abin da ke ransa, kai ko mulkin soja aka yi haka ba a kyauta ba, bare mulkin demokaradiyya. Don haka muna kira ga gwamnati da duk wanda yake da hannu a cikin kama yaran nan, lallai lallai a sani ranmu ya ɓaci, kuma halin da muka ga yaran a ciki bai mana daɗi ba. Da wannan muke cewa gaba ɗaya musulmi harshenmu ɗaya, gaba ɗaya 'yan arewa harshenmu ɗaya, maza maza a sako yaran nan saboda a samu ci gaba a ƙasa da zaman lafiya. Rashin sako yaran nan to abu ne da zai sa mu ƙullace ku a rai daga nan har lokacin zaɓe. Kuma a lokacin zaɓe da wannan abin da kuka yi ma yara na cin mutunci za mu gaya wa 'yan uwanmu cewa ku maƙiyansu ne, kada a zaɓe ku. To kaji, kuma gobe ga mai jiran ta ba nesa take ba. Ka duba ka gani yadda ka san dabbobi, kai wallahi ko dabbobi suke dambe kan abinci haka, ka san an samu matsala. Bare dan adam, taka masu abin da aka yi masu, Allah ya bi masa haƙƙinsu. Kuma mu ji daɗi ba riƙe waɗannan yara, ba mu ji daɗinsa ba ko kaɗan, ba mu ji daɗi ba. Kuma muna nan muna bibiya akan abin da ke tafiya ƙasan nan. Duk wanda ya fito yana tsula tsiya muna kallonsa. Mutum ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, a ƙyale shi. Amma idan mutanenmu ne sai cin mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Abubuwan suna da yawa 'yan uwa, amma dai insha Allah za mu tsaya a wannan gaba, kuma muna fatan wannan saƙo namu ya kai kunnen da ya kamata, ya je inda ake buƙata a ji shi. To kaji, malam ya ce a yi magana akan Alƙur'ani. Babu ko shakka yanayin da kaga mun samu kanmu a yau, kamar yadda muka gabatar lokacin hutuba, yanayi ne ya same mu sakamakon ajiye Alƙur'ani a gefe guda. Darajarmu, ɗaukakanmu, girmanmu shine Alƙur'ani. Gwargwadon riƙonmu da Alƙur'ani, gwargwadon daraja da za mu samu. Gwargwadon yin nesa da Alƙur'ani, gwargwadon yadda za mu samu mai Ƙalubale. Don haka ‘yan uwa, akwai buƙatar mu saurari wannan bayani da kyau. Littafin Allah shine wannan Alƙur'ani. Littafin Allah, Alƙur'ani, shi kaɗai ne littafin da Allah ya ƙalubalanci duniya da shi. Allah ta'ala yake cewa am yaquluna taqawwala. Kafirai suna zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙur'anin nan ƙago shi yake yi. Suna cewa taqawwalahu, magana ce da ya je ya koyo, magana ce da ya ƙago. To sai Allah ta'ala ce tun da ƙagowa ya yi, falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Su ma su je su ƙago irin nasu ƙur'anin mana irin wannan idan suna da gaskiya. A ga su ma suna da suratul Fatiha, su ma suna da Baƙara, suna da Ali Imran, suna da Annisa, suna da Ma'ida da sauran surori. Falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Am yaqulu naftarahu, ko suna cewa ne annabi ƙago ƙur'anin yayi? Idan ƙagowa yayi, Allah ya ce ƙul, ka tambaye su ko ka ce masu, fatu bi ashri suwarin mislihi, ku je ku kawo sura 10 irin Alƙur'ani, kamar daga alamtara kaifa zuwa nasi. Ana ganewa? Ku kawo sura 10 kacal a cikin surorin Alƙur'ani guda nawa? Guda 110 nawa? 14. Allah ya ce an yafe musu 104, su kawo guda 10 kawai. Bi ashri suwarin mislihi muftarayatin, waɗanda su ma ƙagowa aka yi. Idan kuka kawo, wada uman istata'tum min dunillahi, ku gayyato duk wanda za ku gayyato ya ba ku shaida in kuntum sadiqin. Sai Allah ta'ala a wani wuri ya ce fa'atu bi suratin mislihi, kai tunda kun kasa sura 10, ku zo da sura ɗaya, ku zo da inna a ɗaya na taku, ku zo da wal asirinku, ko ba haka ba, ku zo da sura guda. Wannan matakai da Allah yake bi, ka gaya musu su zo da irin wannan ƙur'anin sura 114 ya gagara ya Allah. To an cire maku sura 10 kaɗai, shi ma ya gagara. Sai aka sake tsallakawa aka ce ku kawo sura ɗaya daga cikin mai surorin Alƙur'ani, misali inna a ɗaya na, misali walasiri da sauransu, gajejjerun sura, ko su ku kawo. Wanda wannan ƙalubale yana nan, in akwai wanda zai iya gwadawa to yana nan har yau ƙalubalen Allah bai cire shi ba. Amma dai ga abin da Allah ya gaya maka don kada ka wahala. Sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Mun ji magana. Ka gaya musu da aljanun duniya, mutanen duniya da aljanun duniya za su taru, duk wani ilimi na aljani da wani ilimi na ɗan adam akan kawai su ƙirƙiro sura ɗaya tak ko su ƙirƙiro wannan alƙur'anin. Allah ya ce la ya atuna bi mislihi, ba za su iya kawo irinsa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ɓangare na dafawa ɓangare. Kenan Alƙur'ani shine surar da Allah ya ƙalubalanci duniya. Waɗanda Allah ya ma wannan ƙalubale Larabawa ne, Ƙuraishawa, ƙarshen larabci. Kamar yadda malamai suke ruwaitowa, akwai wani sahabi lokacin yana kafiri kafin ya musulunta, ana ce masa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As aboki ne na Habib Iba, wato Musailamatul Kazzab, Musailama ibn Habib al-Kazzab. To shi wannan Amru dan As abokinsa ne. Amru dan As dan Maka ne, shi kuma Musailama dan Yamama ne, mutumin Banu Hanifa ne, ba dan Maka ba ne.
Ana tafiya wata rana kawai sai ya sanar cewa shi ma annabi ne. Shi yasa ake ce mishi Musailamatul Kazzabi, maƙaryaci. Ya ce shi ma annabin Allah ne. Aka yi ta samun tirka-tirka ba dare ba rana, aka yi ta yi, kuma ya faɗi wannan magana tun annabi yana da rai. A lokacin da ake cikin wannan yanayi, wata rana Amru ɗan As a matsayinsa na kafiri sai ya kai wa Musailama ziyara. Da ya kai wa Musailama ziyara, sai Musailama ya tambaye shi, maza unzila ala nabiyyikum fi hadhihi al-awina, dan wannan tsakanin me aka saukar wa annabinku? Ba ya ce shi ma annabi ba ne? Inda annabin ne da ya sani. Amma sai ya tambaya, me aka saukar wa annabinku dan wannan tsakanin? Amru dan As ya ce laqad unzilat alaihi suratun wajizatun baliga. Ai ko an saukar mai da wata sura gajera mai cike da hikima da balaga da fasaha zance. Sai ya ce karanta min ita inji. Bari ka ji arne zai karanta Qur'ani. Sai ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Muna ganewa? Allah ya ce ina rantsuwa da sallar la'asar, ina rantsuwa da zamani, hakika lallai mutum yana cikin wata irin asara, illal ladzina amanu, wanda kadai baya cikin asara, Allah ya ce sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati suka yi aikin ƙwarai, wa tawasau bil haqqi suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri suka yi wasiya da haƙuri. Musailama ya ji wannan sura ya kada kai ya ce tabdi, lalle ko sura ce gajera mai cike da mai cike da fasaha. Can sai ya shiru jim, aka ɗauki lokaci, sai ce laqad unzila alayya misluha, ni ma yanzu nan an saukan min da irinta. Eh, ni ma yanzu nan an yi mai an saukar min da irinta. Amru dan As da yake dan duniya ne ya ce kai ma an saukar maka, ya ce to dan karanta naka inji. To shi ne fara ya wabar ya wabar, innama anti udhunanun wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Yana magana a difda'u ma difda'u, kwado kwado. Eh, me ya sanar da kai abin da ke cewa kwado? Haka ya ta yi. Sai Amru ɗan As ya ce wallahi innaka ta'lamu anni a'lamu annaka kadhibun. Ya ce wallahi kai ka san dai ni na san ƙarya kake. Ana ganewa? Ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Wannan faɗa ne arne da arne tukun. Yawwa, in ka ji ana baƙin faɗa, baƙin faɗa shine faɗan arne da arne. Ana ganewa? Baƙin faɗa kenan, faɗan arne da arne. Yanzu arne ya ƙaryata wani arne, ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Sai ce to tunda ka san Muhammadu gaskiya ne, ƙur'aninsa ma gaskiya ne, me yasa baka imani da shi ba? Sai ce to bari ka ji dalili. Ya fito daga babban gida, ni ma na fito daga babban gida. Mu mutanen Makka an san mu da karamci. Idan aka zo aikin hajji, gidansu suna ba baƙi abinci, mu ma muna bayarwa. Su samu daraja cikin Larabawa, mu ma mu samu. Su shayar da ruwa su samu daraja, mu ma mu shayar mu samu. A tara kuɗi a saiwa ɗakin Ka'aba kiswa, rigar ɗakin Ka'aba, mu ma mu yi. A tashi share ɗakin Ka'aba a yi da mu. A ɗauki nauyin mahajjata, mu ma mu ɗauka. Da gidanmu da gidansu kan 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 ne. To yanzu idan aka ce su suna da annabi mu ba mu da shi, yanzu su waye manya? Shi yasa kawai muka ce ba mu yadda ba, a dai zauna yadda ake. Ai iyaka take ko? Mala yayi karatu akan hasada. Ai an gane magana. Yanzu nan me kuka ji kanshin sa ko in ce warin sa? Iyaka take na yi. Eh? Matsalar kawai ta girma ce. Shi yasa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin Bi afsadin laha min hubbil mar'i ala sharafi ko min hubbil mar'i ala mali wa sharafi lidinihi. Annabi ya ce kyarakeci, an san kyarakeci, kura, zaki, damusa, idan ya yi karo da akuya, in suka yi karo da akuya ya ke karewa? Idan suka yi karo da tunkiya ya ke karewa? Yau da za ka ɗau kura ka jefa ta a garken awaki, ya za a kare? Ba daɗi ko? Za a samu ɓanna ko? Za ta yi kace-kace da dabbobin nan. Idan ka ɗau zaki ka jefa cikin tumaki, ya za a kare? Zai yi mai kace-kace da su. Annabi ya ce wani abinda a ɗauki zaki biyu ko damusa biyu a jefa cikin garken tumaki, ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar da son girma da son kuɗi yake wa mutum ba a addininsa. Ɓarnar da za su yi bai kai ɓarnar mutumin da ya tasa son kuɗi a gaba da wanda ya tasa son girma a gaba, musamman son girman kuma na addini. Sai na zama shugaban malamai, don haka bari in ta ƙulla tuggu, bari in ta ƙulla sharri, bari in ta ƙulla annamimanci, saboda ina so in zama shugaban malamai, ko ina so sai na zama liman, ko ina so sai na zama ladan, ko ina so sai na zama shugaban ƙungiya, ko ina so sai na zama kaza. Ana ganewa? Shi yasa zaka ga ƙungiyoyin addini hada waɗanda suke intima'i zuwa ga sunna, zaka samu gulma ta zama ruwan dare a cikinsu. Kuma ba wani abu bane in kai sara da sukan Malam Nura, shi ma ya kai sara na da suka na. Ina ƙoƙarin in dashe darajar shi in ɗagatawa. Ba abin da muke yi kenan ba? Duk ainihin ustazai ne ga ku zaune, kun san abin da nake faɗi. Yawwa, makarantar islamiyya ka je haka ne. Idan neman girma ake a gwamnati, wannan malami ya kai sukan wannan malami wurin gwamna, ba haka ba ne? Ya ɓata shi a wurin gwamna, wancan ma ya je ya ɓata wancan, duk ba haka muke yi ba? To ɓarnar da son girma zai maka ya raba ka da imaninka, wallahi ba ta kai, wato ta fi haɗari akan ɓarnar da wancan dabbobin za su yi idan aka tura su cikin ainihin tumaki. Saboda kana neman mai girma. Babu wanda zai nemi girma face sai ya zagi wani. Shi yasa 'yan siyasa babu wanda ya fi 'yan siyasa rashin kunya. A duk mutanen duniya babu marasa kunya a idonsu kamar 'yan siyasa. Za ka ga ɗan siyasa da ɗan siyasa a jam'iyya ɗaya sun haɗu suna zagin wani. Gobe idan siyasa ta yi juyin masa, sai ka ga da wannan da wanda yake zagi a wuri ɗaya an kuma koma maƙiyin wannan da suke mai abin nan tare. Shi yasa soyayya, abokantaka, duk wani abin da za ka yi da matarka ne, da abokinka ne, da maƙiyinka ne, Alƙur'ani ya fayyace maka soyayya da ke kai labari, soyayya ta gaske. Allah ya ce al'akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun, yace illa almuttaqina. Waɗanda suka yi abokantaka a nan duniya tare, suka yi fati ɗaya tare, suka yi makaranta ɗaya tare, suka yi kasuwanci tare, suka yi auratayya tare, duk abin da suka yi tare, idan aka je lahira suna nan a matsayin maƙiyan juna, ƙin juna za su tashi suna yi. Waɗanda kaɗai za su tashi soyayya su ta miƙe daga duniya har lahira su ne almuttaqina. Su waye? Almuttaqina, waɗanda suka gina soyayyar tasu don Allah ne. Shi yasa annabi ya ce in za ka yi soyayya, wa an yuhibba lillahi, ka so mutum don wa? Domin Allah. Wa yabghada lahu, ka kishi don wato don Allah. Haka ya zo. To kaji daga cikin mutane bakwai da za a yi musu inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah, akwai wa rajulani tahabba fillahi, mutane biyu da suka yi soyayya dan Allah suka yi soyayya, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu ne domin Allah, ba don maslahar siyasa ba, ba don maslahar duniya ba, ba don a'a, ijtama'a alaihi, sun haɗu domin wa? Domin Allah. Wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu domin wa? Domin Allah. Yanzu kaga da yake 'yan duniya ne, arne da arne suna faɗa saboda me? Maslahar su ta saba.
Duk da yadda wannan arne ya ƙaryata ɗan uwansa arne, bai hana an jima ya dafa mishi wurin faɗa da annabi. Ana ganewa? Ya yarda cewa ƙarya yake, amma gare ya dafa mashi. Shi yasa wasu daga cikin mutanen Yamama da suke bin Musailamatul Kazzabi, aka datse su aka ce, me yasa kuke bin Musailama alhali kun san Musailama annabin ƙarya ne? Sai suka ce, tabbas mun sani anna Muhammadan sadiqun, lalle Muhammadu mai gaskiya ne kuma annabin gaskiya ne, sai dai lakazzabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Maƙaryaci ɗan gidanmu ya fi mana gaskiya, ya fi mana mai gaskiyar da ba namu ba. Kun gane magana? Maƙaryaci ɗan ƙabilanmu, maƙaryaci namu ya fi mana mai gaskiyan da ba namu ba. Kenan matsala ce ta me? Ta ƙabilanci. Shi yasa kaga mun ƙyamata, ba mu so ba, kun ba mu goyon baya a ce wai ana saɓani tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Mu har yau mu yarda da wannan, domin duk gidan da ka shiga cikin mu, ko dai mai gidan Bafulatani mata gidan Bahaushiya, ko kuma mai gidan Bahaushe mata gidan mai Bafulatana. Mu haka muke. Waɗanda suke wannan ta'addanci da sunan Fulani, ai ba Fulanin suka sa su ba, kai Fulanin ƴan uwansu ba su tsira ba daga ta'addancinsu. Shi ɗan ta'adda ba ya da jinsi. Ka iya samun ɗan ta'adda ba ya rabe, ɗan ta'adda ba haushe, ɗan ta'adda ba Fulatani, ɗan ta'adda Inyamuri, ɗan ta'adda kaza, ɗan ta'adda kaza. Kuma ka iya samun masu imani a waɗannan ƙabilu. Sannan waɗanda suke ta'addancin nan cikin Fulani, tsakaninku da Allah, sun kai kaso 20% na Fulanin Najeriya? Eh? To ya kamata mu yi wa sauran Fulani kuɗin goro da laifin waɗannan? Ina za mu kai faɗin Allah ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra? Ina za mu kai wannan? Allah ya ce wata rai ba ta ɗauke laifin me wata rai. Jama'a, muna ganewa? So me nake so in nuna mana? Ana amfani da rikicin Fulani da Hausawa, ko ka ce 'yan satan mutane, ana so a juyar da matsalar ta koma faɗan ƙabilanci. Shi ake so a yi. Yau riga nawa aka tasa aka ƙona ta? Masu rigan nan ba su ji ba, su ma ba su gani ba. Yadda ake fitinar ka, su ma haka ake fitinar su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. So don haka ‘yan uwa, Allah ya yi ƙalubale, Allah ya yi ƙalubale. An rasa wanda zai amsa wannan ƙalubalen gaba ɗaya a duniya, ba a samu ba. To kaji, don haka idan mutane sun zo a dunkule ko mutane sun zo a rarrabe, a kowace siga suka zo, to ba sa iya kawo irin Alƙur'ani, domin Allah ya ce shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙarya ba ta shiga cikin Alƙur'ani ko ta gaba ko ta baya. Babu wani littafi yanzu da ya rage a duniya yadda Allah ya sauke shi haka yake illa Alƙur'ani. Hatta kafirai sun yarda Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ba canja shi ba, yana nan yadda annabin littafin ya tafi ya bar littafin. Mun gane magana kuwa? Amma Bible fa, tun daga chapters ɗinsa ma akwai bambanci. Tun daga akwai bambanci tsakanin the Revised Standard Version da kuma King James Version da dai sauransu, duk akwai bambanci. Kowane shirman da ke ciki daban. Can sura ya fi can yawa, can aya ya fi can yawa. Sannan ga bambancin lahaja ko ina da bambancin ma'ana, amma wallahi ba dai Qur'ani ba. Ko da an samu bambancin riwayar Qur'ani, to fassara ɗaya ce. Muna ganewa? To wannan ke da haka Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ya rage a bayan ƙasa wanda yake zaune ba tare da ainihin an canja shi ba. Alƙur'ani shine mafi girman mu'jiza wanda Allah ta'ala ya ba manzanmu Annabi Muhammad. Mafi girman mu'jiza. Allah ta'ala ce sanurihim ayatina fil afaqi, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a sassan sama, wa fi anfusihim, haka nan ma a cikin kawunansu, ko ka ce a cikin rayukansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ta bayyana gare su cewa Qur'ani ne gaskiya.
Allah ya ce za mu ta nuna musu ayoyi, za mu ta nuna musu alamomi har sai sun gane Ƙur'anin nan shine gaskiya. Muna gane wannan? Yau abubuwa nawa Alƙur'ani ya yi bayani ba su faru ba zamanin annabi, amma mu yanzu sun faru. Muna ganewa? Annabi ya zo da Alƙur'anin, ya faɗi abubuwa da yawa, amma a lokacinsa ba a gansu ba. Yanzu kuma mun yi mai lokacin ya zo saboda ci gaba na zamani da Allah ya kawo. To kaji, to don haka yan uwa, wannan zai nuna ma idan mun duba cewa Alƙur'ani lalle Alƙur'ani gaskiya ne. Alƙur'ani gaskiya ne, kai ka san Allah gaskiya ne, ka san hisabi gaskiya ne. Muna ganewa? Duk abin da ka ji Allah ya faɗa to shine daidai. Kuma ka duba lokacin da aka tashi haɗa Alƙur'ani. Eh? Jama'a, kun ga alaramomi? Kun ga mahaddatan Alƙur'ani? Kun ga waɗannan gwanaye da kuke gani masu makaranta allo? Allah ya sani tsakanina da Allah, wallahi al'azim, ina faɗin wannan magana tun daga bakina har zuciyata. Daidai da rana ɗaya ban taɓa jin ƙiyayya ba na wanda yake karatun ƙur'ani. Wallahi al'azim. A duk lokacin da aka nuno gwanayen ƙur'anin nan, duk da akwai kurakurai na tajwidi, amma wallahi sha'awa suke bani. Kaga mutum yana karanta ko ina a ƙur'ani kamar Fatiha. Ni dai Allah ya sa mun ƙaunar waɗannan gwanayen Alƙur'ani masu karatun allon nan. Da na gansu suna karatun allon nan, ina jin in je in zauna cikinsu, duk da ban iya ba, ko da alamtara kaifa zuwa nasi, ni ma in kawo nawa, aƙalla me ni ma na karanta Ƙur'ani tare da ƴan uwana masu karatun Ƙur'ani. Muna ganewa? Ka saba wa zuciyarka son waɗannan malaman allo. Wallahi, wallahi al'azim, dalilin su Allah ya tsara Ƙur'anin nan ta hannunsu. A yau da Alƙur'ani zai ɓace gaba ɗaya, waɗanda za a fi dogara da su a dawo da Ƙur'ani kamar yadda yake ba kamar gwanayen nan. Domin su ne mutum zai rubuta Ƙur'ani izu 60, a zo a zauna a bi Ƙur'anin, a samu mayu ƙarafa su shiga Ƙur'anin su fita, babu inda ya bar wasali ko ƙwara ɗaya. Ko ba haka ba ne? Ita gaskiya guda ɗaya ce fa, ka saba da faɗarta, saboda suna wahala a wajen haddace Alƙur'ani, kuma suna wa Alƙur'ani hidima. Abubuwan da ba mu yadda da shi ba a tattare da su, ina yawan faɗin wannan kuma ana ji kuma ba ni ɓoyewa. Har gobe a haka nake, ban canja ba. Ni ban yadda da bara ba, ban yadda ka haifi ɗa ka kai shi yana roƙon mutane abin da zai ci ba. In ka ɗauki ɗanka ka kai shi gaban malami, ka haɗa mai da abinci da abin sha da komi, ya zauna ya karatun Ƙur'ani, in ya samu Ƙur'ani ya dawo gida. Amma ban yadda a ce kai ka haifi ɗa kuma titi ya ciyar maka, wannan ba musulunci ba ne, ba kuma musulunci ya ce a yi haka ba. Amma ina mai tabbatar mana waɗannan gwanayen Alƙur'ani, da a ce gwamnati tana kula da su, gwamnati tana kula da gwanayen Ƙur'ani, dalilin karanta Ƙur'anin da suke sai Allah ya kawo mana zaman lafiya. In ka ce ba su da tajwidi, gaskiya ne, ba dukansu ba ne, akwai masu tajwidin, amma da yawa ba su da tajwidin, mun sani gaskiya ne, amma sun iya Ƙur'anin ai. Tajwidin ne ba su iya ba. A yi ƙoƙari a shiga cikinsu, a tattauna da su, a tallata musu tajwidin nan da mahimmancinsa. Idan wani bai karɓa ba, ai wani zai karɓa. Ai babu wanda ya ƙi ƙari, ko ba haka ba? Dama yana da ƙur'anin. Akwai malaman allo masu ƙur'ani. Akwai wani malami yana ina ne abin nan, nan Kura, Malam Suraka. Malam Suraka ɗaya ne daga cikin gwanayen ƙur'ani na gaske. Malam Suraka shi almajiransa ba sa bara. Idan ka aje mai yaro, sai dai ka riƙa turo kuɗin abinci duk sati ko duk wata, amma almajiri yadda dai na sani a gabansa baya bara. Sannan kowa karatun allon ake a gaban shi na gaske. Ya iya karatun allo, almajirin allo ne, ya yi karatun allo sosai, ya haddace, ya rubuta, kuma shi allon yake koyarwa. Amma kuma shi ikon Allah nasa akwai tajwidi, domin ɗan musabaka ne shi.
Ana ganewa? Yana nan a nan Kura ta jihar Kano, a nan Kura a nan yake Malam Suraka, wanda yake harkar Ƙur'ani ya sani. Mu da muke almajirai, dan ni almajiri ne na tsangaya, kuma har gobe ban gushe ba ina jingina kaina da almajirin tsangaya, kuma na ci ribar tsangaya, na mori tsangaya, alhamdulillah. Dan abin da na samu, duk da dai ba sosai nake ganewa ba, amma dan wanda na samu, falillahi alhamdu wal minna. Kuma har gobe ina kallon malaman tsangaya a matsayin iyayena, a matsayin malamaina, a matsayin waɗanda suke asali gare ni a wajen fahimta addini. Amma in ka tambaye ni fahimta ta a yanzu dai irin wannan zamanin, ban yadda a kai yaro bara ba. Mu je mu zauna da irin su Malam Suraka, mu tambaye shi irin hikimar da ya bi almajiransa ba sa bara, ta yadda yaro zai karatu ba tare da an kaskanta shi ba, an wulaƙanta shi. Don wulaƙanta yaro ne ka ba shi roba ya bara, ka wulaƙanta ɗan adam. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa kafin ka haifi ɗa sai Allah ya maka bayani: wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Daga cikin ahlikum akwai wa? Akwai ɗanka. Daga cikin kare ɗanka daga wuta, ka ciyar da shi halal, ka sa mai suna mai kyau, ka zaɓa masa uwa ta gari da sauran abubuwa wanda ake na san duk kun sani. Allah ta'ala ya ɗora ma kan daidai. Lokacin da Alƙur'ani ake tsoron ɓacewarsa, Annabi ya rasu ba Ƙur'ani a dunkule. Ana ganewa? Sai zamanin Abubakar da aka yi faɗan Yamama, dalilin wancan la'ananne Musailamatul Kazzabi, a wannan faɗa an kashe mahaddatan Ƙur'ani da dama. Sai aka ce ya kamata a haɗe Ƙur'ani. Sai shawara ta haɗu cewa kowa ya kawo wanda ke wurinsa a haɗe mai Ƙur'ani, a mai ainihin littafi guda, a yi nusuka nusuka, a ainihin aika shi gari gari, ya zama Ƙur'ani yana nan dunkule. Aka yi to ai haka. Wane ne za a samu gwanin Ƙur'ani? To Annabi ya faɗa wane ne gwanayen Ƙur'ani. Sai aka nemi Zaidu ɗan Sabit. Ana ganewa? Aka nemo shi, aka ce ya zo ya yi aiki na ainihin haɗa Ƙur'ani. Abubakar ya aika aka kira shi. To kaji cewa kisa ya biyo ta kan mahaddatan Ƙur'ani a faɗan Yamama. Ya ce sai na kama yawon neman Ƙur'anin. Shi mahaddacin Ƙur'anin ne, gwani ne, masanin Ƙur'anin, amma idan aya tana gurinsa sai ya tambayi wannan, sai ya gama tantancewa sai ya rubuta ta. Jama'a, muna gane wannan? Haka yayi ta bi yana yi, ya wahala. Ya ce fa wallahi law kallafuni naqala jabalin, wallahi da sun ɗora min ɗaukar dutse, a ce in ɗau gingime man dutse irin dutsen nan na Abuja, ana ganewa? Da sun ce in ɗauki dutse, ma kana asqala alayya mimma amaruni bihi, wallahi ba zai min nauyi ba fiye da abin da suka ɗora min na haɗa Ƙur'ani wuri ɗaya. Magana Allah ce, kuskure ɗaya za ka yi a samu matsala. Ya ce nauyin da suka ɗora min, gara a ce su ɗora min gingime man dutse, ya fi min sauƙi akan a haɗa in je in kawo Ƙur'ani. Shi yasa ko a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai gwanayen Ƙur'ani, kuma ko a lokacin Annabi yana bayyana darajar ma'abota Ƙur'ani. Idan ka duba hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in. Annabi ya ce duk wanda yake so ya koyi Ƙur'ani ɗanyensa yadda yake, yadda Allah ya sauke shi. Duk ga sahabbai fa, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, amma sai Annabi ya ce ku koyi Ƙur'ani daga wajen mutane guda huɗu. Mutum na farko ya ce Ibnu Ummi Abdin, shine Abdullahi dan Masa'udu, shine mutum na farko. Mutum na biyu ya ce Ubayyu bin Ka'ab. Mutum na uku ya ce Mu'azu bin Jabal. Mutum na huɗu ya ce Salim Maula Abi Huzaifa. Waɗannan gaggan mahaddata ne a gaban manzon Allah. Annabi ya ce ku koyi Ƙur'ani daga wurinsu. Annabi ya lissafa su a ainihin su hudunsu. Shi yasa ɗaya daga cikinsu, Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce fa wallahi allazi la ilaha gairu, ina muku rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, ma min suratin fi kitabillahi, babu wata sura ɗaya cikin Ƙur'ani.
Illa wa ana a'lamu haythu nazalat, face na san inda surar ta sauka, wa fima nazalat, face na san akan me wannan sura ta sauka. Don Allah ku duba ku gani, kowace sura ya san daidai inda ta sauka kuma ya san akan me ta sauka. Wannan iyakar gwani kenan, Abdullahi dan Mas'ud. Amma a haka bai daina neman ilimi ba. Ya ce lau a'lamu ahadan, da na san wani, huwa a'lamu minni bi kitabillah, ya fi ni sanin littafin Allah alqur'ani, tablughuhul matiyu, a iya hawa abin hawa a je inda yake, la rakibtu ilaihi, da na hau na same shi. A haka in ya san wanda ya fi shi zai je koya. Amma ni da kai ba mu iya ba kuma mun ki zuwa wajen wanda suka iya. Ai kaga muna wa kanmu ganganci. Eh, yawwa, san kun gane karatu. Mutum bai iya karatun ƙur'ani ba yana musulmi, wallahi da za ka rufe masallaci a cikin mutum 100 ba ka samun 10 da ya iya ta da ikama. A 100 ta da ikama lafiyayya ba ka samu. Ka rufe masallaci a cikin mutum 100 ka ce ka fidda 10 da za su iya karanta maka fatiha zuwa alamtara kaifa lafiya lau da tajwidi da iliminta yana da wahala. Ana ganewa? Ka san kwanan baya a Najeriya an samu wani mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo da ya zo karanta fatiha, yana jan fatiha tana jan shi. Nan take dai duniya ta gane Namadi Sambo bai iya karanta fatiha ba. Wai kawai sai yara suka kama tsokanin shi, fatihan Namadi, fatihan Namadi. Wai in baka iya ba sai a ce maka fatihan Namadi. Ba haka aka ta yi ba? Ana ta tsokana. A to ai ka san ni ba ai haka aka yi. Tambaya shine fatihan Namadi ko fatihan mu? Tunda shi Namadi ya karanta bai iya ba, da aka zo zamanin Tinubu, alhamdulillah, fatihar ta karantu? Ba ta karantu ba. Ya kamata sai a ce fatihar Tinubu, har gara fatihan Namadi da fatihar Tinubu. Ko ba ka ba? Yawa, shi Namadi ya karanta fatiha ya kaita, amma yana ja tana jan shi, kuma dai ba ta jiwidi, kuma dai karatun akwai ɗan tuntuɓe. Amma shi wannan ba aya ɗaya tak a cikin fatiha. Haka nan muka zaɓi abinmu, kuma mun san bai iya aya guda ba. A to ba haka kai ba? Ai abu ne a fili, aya guda bai iya ba, kuma mun san bai iya aya guda ba. Kai ko wanda bai iya karanta Qur'ani ba kuma ya ji tausayin ka, kai ma ka yaudari kanka. Ba yadda za a yi mutumin da bai iya Qur'ani ba kuma ya tausaya maka. Anya. Eh? Ha malam, ka je ka sake tunani. Inda yake dai, ai menene me afkuwa ta me? Yau da za ka tara 'yan siyasan Najeriya ka ce kowa ya zo karanta fatiha, to ina gaya maka sai ka samu fatiyar wane, fatiyar wane, fatiyar wane, don haka za ka same su. Ɗai ɗaya ne suka iya ƙur'ani, ɗai ɗaya, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da ƙur'ani. Kuma wallahi babu al'ummar da za ta yi nesa da ƙur'ani face Allah ya wulaƙanta ta. Ba ta.
Akwai mai izi 80 ba.
Eh, izifi 80, kai malam an dai manya. Wai izifi 80, kai don Allah ka ji. La ilaha illallah. To ga wanda ya ce annabi Umar kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi Umar. Eh? Wato muna ganin abin kamar wasa, wallahi alama ce da ke gwada mugu-mugun jahilcin mutanen nan. Nesa suke da Allah, dalili kuwa sun yi nesa da Ƙur'ani. Wannan Ƙur'anin da muke gani, wallahi idan ba shi aka koma mawa ba, wahalar da za mu je shekara gaba ta fita bana yawa. Na san ba za ku ji daɗin wannan magana ba, amma haka take. Wahalar da za mu je gaba ta fi wannan. Mafita mu koma ga Ƙur'ani, mafita mu koma ga Allah. Jama'a muna ganewa? Mun shirya komawa ga Allah? Idan mun shirya komawa ga Allah, kowa ya je ya duba Ƙur'ani ga ina ne baya aiki da Ƙur'ani. Ka dube mu masallacin nan, ka ce wanda ya san baya gulma ya daga hannu, tsakanin shi ga Allah ba ake magana, ba wai ra'ayi ba.
Wanda ya san baya gulma, wanda ya san baya annamimanci, bi ma'ana baka maganan wani in baya wajen. Tabbi. Eh?
Tuba nake malam.
Ana ganewa? Kenan mu masu kuskure ne, mu masu laifi ne.
Gaskiya ne.
Mafi yawan rigima da muke yi yau, kaga wane da wane suna gaba ko wane da wane suna saɓani, sakamakon annamimancin wani ne. Wane ya ɗauko labarin wane ya gaya maka, kai kuma baka yi aiki da Ƙur'ani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu. Allah ya ce fatathabbatu, ku nemi tabbacin labarin, ku yi bincike. Me yasa idan wani ya zo ma da labari ka afka ma wani da zagi, ko ka afka masa da duka, ko ka afka masa da gaba, abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. An tusibu qauman bi jahalatin, za ku faɗa ma mutane da jahilci. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai a waye gari kun yi nadama akan abin da kuka aikata. Saboda labari aka baka, baka yi bincike ba. Daga jin an ce matarka ta yi kaza, ba bincike, ka je ka afka mata saki. Daga baya kuma sai ka gano ashe magana ba haka take ba. Ce wallahi gabata malam, ina da matsala ne, wallahi jiya ne ɓaran ma nake so in za a taimake ni a damun da matar. Lokacin da kai ɓaran ma, wa ka shawarta? Duk yadda kake son matar, ba yadda ka zo masallaci ba ka bi mu a hankali muka ɗaura maka auren. Liman ya ce ƙarfe 2 za ka zo, ya ce to je ka kawo test test, ya ce to liman. Ka ga mutum yana biyayya, duk abin da aka gaya mai yayi biyayya. Je ka zo da goro, godiya nake mala, ka kawo kuɗin malamai ma, sai ya ce to za a kawo. Duk abin da aka faɗa yana biyayya. Daga ran da aka ba shi matar, liman ya daina ganin shi. In ka ga ya dawo wurin liman, ya yi ɓaran ma, ya saki matar, yana so a dawo mai da ita. Sai ka ga ya zo wajen liman da asuba mai sallama, tun daga nesa yana tuba takalmi. Eh? Oh, kaga wani mai biyayya, ashe tsohon almajirinsu ne gudajje wanda ya gudu. Ba haka muke yi ba jama'a? Muna da nesa da ƙur'ani, ba mu aiki da ƙur'ani. Gashi kuma mu Allah ya ba sama da kaso 90 na ƙur'ani ba mu aiki da shi. Misali Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani ku cika alƙawura. A zauna da kai a yi alƙawari za ka yi wa gwamnati aiki, za ka zo aikin gwamnati 8, za ka tashi 5, ka zo 11, ka tashi 3. Mutum nawa ne yake cika wannan ƙa'ida? Ba uku da aka yi da kai ba? Ba alƙawari aka yi da kai ba? Wa yake cika alƙawari? Eh? Har yanzu ban ga wanda ya daga hannu ba. Har malaman islamiyya a yi da kai za ka koya wa yara daga ƙarfe 8 zuwa 12, sai ka aje yaran mutane gefe ka koma latsa waya, kila ma kana chatting. Sun ɗauke ka aikin chatting ko koyar da Qur'ani? Ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud. Wannan aya idan aka yi bi mu ɗaya bayan ɗaya, malam ɗaya ɗaya ne za su tsallake. Da wuya, da wuya. To kaji haka muke yi. Bare ka ɗauko ayar saki, idza tallaqatumun nisa, haka Allah ya ce ba, fatalliquhunna liiddatihinna. Idan ta kama za ku saki mata, ku sake su a daidai gaban idda. Gaban idda shine a tsarkin da baka kusance ta ba, ko kuma in tana da ciki bayyananne. Ana ganewa ai. Amma in dai ta yi tsarki kuma ka kusance ta, to duk da ta ɓata maka rai baka iya sakinta, sai dai ka jira sai ta yi al'ada ta yi tsarki sannan ka sake ta. Hikimomi ne da yawa a ciki. Sannan Allah ta'ala ce idan ma an yi saɓanin har saki ya shiga, Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku kori matayen daga ɗakunansu. Su kuma matayen Allah ya ce wala yakhrujuna, kar su yi fushi su fita. Mu duba dokan nan mai sauƙi ce, amma ba ma bi. Tafi gidan ubanki, wallahi haka muke. Eh, rai ya ɓaci, Ya riga ya aje shari'a a gefe guda, ya ɗauko shaidan shi ke tafiyar da shi. Allah ya ce karka kore ta. Idan ɗakin ka ɗaya kai ganganci ka saki matarka, ita kenan gare ka, sai ka dawo masallaci ku daidaita da liman, ka ci gaba da kwana cikin sauro har da Allah zai sake wata. Ato waye ba kai ka jawo kanka ba? Kada ka yi tunani sauro da abin nan, kada ba kai haka ba. Baran bara ba. Jama'a, mutum nawa ke bin wannan dokan kafin ya yi saki? Eh? Kuma ya bar mace a gidan binnan. Sannan Allah ta'ala ya ce idan an saki mace ta gama idda za ta tafi, a kyautata mata, a jiyar da famatti uhunna, a jiyar da ita daɗi, ka ɗan kawo ko miliyan 5 ka bata, ko miliyan 2 ko miliyan 3, ga wannan ki yi haƙuri kafin ki samu miji. Ka ɗan canja mata kaya, ka ɗan mata atamfofi ko da guda 30 wanda za ta riƙa yin kwalliya har ta samu mai santa, ko da atamfa 30 ka ɗan bata, da masu tsada guda 10, 'yan tsakiya guda 10, 'yan ƙasa guda 10. Muna yi, ka ɗan canja mata takalma, ka sai mata kayan kwalliya, kai mata goma ta arziki, in ta fita sai ta samu wani ya taya. Amma ka riga ka gama duk cinye ƙuruciyarta, ta koma yadda ta koma, ka ƙyale ta haka nan kamar tsumma. Akwai adalci? Jama'a, wannan abin da Allah ya ce mu yi umarni ne na Allah. Muna yi? Suwa aka saukan mu ƙur'ani? Suwaye ma abotan ƙur'ani? To wannan aya Allah ya saukar da ita ne don mu bi dokokinsa ko don mu bi ra'ayinmu? Eh? Idan zan ta kawo wannan misalan, kuma kuna da su da yawa. Allah ta'ala ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ta'ala ce kada ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun yi sallama, kun nemi izini. Shi yasa annabi baya shiga gidan kowa sai ya yi sallama. Akwai inda annabi ya zo ce assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, shiru. Sai annabi ya juya ya tafi. Sai mai gidan ya farfaro da gudu, ya Rasulallah, ina nan, ina nan. Sai ce ina yi sallama sa uku. Ya ce ya Rasulallah, kana cewa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, bi ma'ana kana mun addu'a ne Allah ya sa ni aljanna. To in ka ce assalamu alaikum, ni kuma sai in ansa ƙasa ƙasa dan ka ci gaba da ta cewa.
Allahu akbar.
Ana ganewa? Mahallu shahid, annabi ya kutsa gidan. Ba za ka zo gidan wane ba, ka yi sallama ba a amsa ba, eh, kawai sai ka banka. Wallahi wani ma baya sallama, sai ka ga girɗe ɗan ƙato baligi, giredin baligi tsakiyar gidan mata aure. Girɗe ɗan ƙato baligi, giredin baligi, ya balaga ya balage a tsakiyar gidan mata aure. Ba haka ake yi ba? Wasu ma ustazai ne, ustazai ne. Wani ba ya je ya ɗebo abokanansa, matarsa tana kawo musu abinci suna ci. Wa ya ce maka na zo ganin matarka? Ba ni da buƙatar ganin matarka, ba buƙatar haka nan. Muna ganewa? Ka san yan boko su suka fi yin wannan. A yi haƙuri nan, na san duk yan boko suna da yawa. Sai wannan ya zo da shi da matar shi da yake kowa ɗaya ɗaya, wannan su biya nan, wannan su biya nan, wannan su biya nan. Wai na wani style ne ka ɗan boko. Ɗan boko bawan Allah. Wato babu mutumin da ya fi wuyar sha'ani irin wanda yake tunanin ya waye alhali bai waye ba, ko kuma ya waye wayewa irin ta wawaye. Turawa ba ya waye wayewa irin ta wawaye. Ba wata wayewa da ta kai wayewa alƙur'ani. Ana ganewa ai? Yawwa, hatta sahabbai da ke shiga gidan matan annabi, wanda matan annabi uwayen sahabbai ne. Annabi ya ce, Allah ya ce in kun ci kun ƙoshi, kowa ya tashi yi gaba, ba buƙatar tsegumi ko wata magana, kowa ya tashi ya tafi. Wala mustanisina li hadith, kar ku ci gaba da hira, inna zalikum kana yu'dhin nabi. Hirar da kuke yana cutar da annabi. Annabi yana so ya shiga wajen matansa a ɗan ci gaba da ba su haƙƙinsu, ku kuma kun zo kun zauna girɗa girɗa da ku, hakan na cutar da annabi. Jama'a, ko muna fahimta? Don haka me nake so in nuna mana nan, ayoyin da ba mu aiki da su suna da yawa. Shi yasa in ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, a ƙarƙashin wannan suratul Talaq ya magana ce maslahatul i'tidadu fi baiti zawji, amfanin yin idda a gidan miji, amfanin yin me idda a gidan miji. Kada mace ta yi fushi, ai gidan ubana ya fi gidanka, ni ubana ma gidan sama gare shi, shi gidan sama gare shi. To ya suke da jemage? Ka san wata wai ubanta wai gidan sama gare shi, tun da ai mu dai mun ga jemage ko haka ne? Yawwa, Allah ya ce kakki fita, ki wanke kafa ki fita, ba ki zama mace mai addini ba, ba ki zama mai addini ba. Wannan matsalolin da muke gani shi yasa yake cewa idan mutum matar shi tana idda a gida, zamanta fa yakhluqu Allahu fi qalbihi raj'atiha, Allah ya sanya mai a rai yana so ya dawo da matarsa, fa yakunu zalika aisar wa ashal. Kawai cewa zai wance na mai da ke an wuce wurin. Amma in ta ƙetara ta je gida ya ce na maida ta, uban ya ce ba ta komawa. Shi kuma uban da yake shi ma wani basabce ne, ya ɗaura mata aure a haka. Yarinya mijinta ya ce ya maida ta, a ƙa'idan musulunci ta riga ta koma matar shi, dama matar shi ce, ɗan ɓallewa ya yi bai yi da karewa ba. Yawwa, in ya ce ya maida ta maidu. Idan kai ka ce bata maidu ba, tambaya kai awa, kai kuma kai ne wa? Eh, kai ma dama kana da shari'a taka. Idan mai mata ya ce ya maida, ta riga ta maidu. Idan ka ci gaba da riƙe ta a gidanka, yanzu ka riƙe matar wani ne a gidanka, kullum cikin sabon Allah kake, ko da kai ne ubanta kuwa. Idan ba ka so ta koma, yanzu ba kai ake aure da kai ba, sai ka ce wa ɗiyarka, e wance, e je ki kai shi kotu, mu samu yadda za a yi a rabu da ke. Tun da dai ya ce ya maida ki, to ba ni da iko, shine mijinki, sai dai ki kai shi kotu. Amma kai uba baka isa ka ce bata koma ba. Iyaye nawa suka ce yarsu bata koma ba, miji ya ce ya maida ta, uba ya ce bata koma ba. Bayan wata 3 aji ya kira taron ɗaura aure a masallaci. Shi yasa limamai ku yi a hankali, akwai auren da za ka ɗaura, ka ɗaura kanka. An gane ai? Yawwa, a nan duniya ko a lahira. Yanzu idan ya auren ma wani, ya aurar da matar wani, aure kan me? Me ya janyo mana wannan? Rashin bin shari'a. Idan mace mijinta ya mutu za ta yi wata 4 da kwana 10 a matsayin me? A matsayin iddata, a matsayin takaba. Wasu matan wata 3 kawai suke sai su yi aurensu. Kai jama'a, muna cikin wani hali. Allah ta'ala ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kauda kai daga Qur'anin nan, ya kauda kai daga ambatona da tsari na, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar lahira za mu tashe shi a matsayin mai makahu. Muna ganewa? Ganganci ne rashin aiki da littafin Allah alqur'ani. A gurguje za mu duba wasu gaɓoɓi daga ciki. Akwai innahu himayatun wa satrun lil mu'minina min allazina hum la yu'minun. Shi alqur'ani kariya ne, himaya ce ga muminai daga waɗanda ba su yi imani ba. Bokaye, ana ganewa? Bokaye, ‘yan bori da ire-irensu. Jama'a muna fahimtar wannan? Bokaye, ‘yan bori, kafirai, aljanu da ire-irensu. Allah ya gyara zuciyar. Allah ya ce, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Shikenan. Idan ka karanta alqur'ani, idan kana karanta alqur'ani, Allah ya ce za mu sanya tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da Allah ba hijaban, za mu sa labule, za mu sa katanga, za mu sa kariya wanda za ta suturce ka daga sharrinsu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce Duk mutumin da aka yi sallama, aka yi sallar farilla, aka yi sallama, ya karanta Ayatul Kursi, kowace sallah yana karantawa, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Sannan kuma kariya ne. Duk wanda ya karanta Ayatul Kursiyu da yammaci ko da daddare, Allah zai bashi mala'ika yana gadin sa har gari ya waye. Wanda ya karanta da safe, Allah zai bashi mala'ika yana gadin sa har dare. Don Allah, ina za ka samu security da ya kai na Allah? A ina? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ka riƙe wannan. Ko da ma kai ba mai zama ba ne, idan an sallama sallah ana cewa assalamu alaikum, kafin ka kai ƙofar masallaci, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. In dai kai ma abocin wannan karatun ne, malam, sai dai mutum ya ta ganin ka ya bullo can, ka ƙetare, ya biyo nan, ka tsallake, ya dawo ta nan, ka bashi mamaki, saboda kana karanta mai Alqur'ani. Kamata yayi musulmi daga nan ka shiga motarka za ka je Alƙalam University kawo karatu, maimakon kai ta tunani akan abin duniya da ya dame ka, jininka ya hau, sai ka manta da wannan kawai, sai ka ɗauko karatun Alƙur'ani. Ana ganewa? Ɗauko Alƙur'ani kawai ka fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إن الله اشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفي بعهده من الله. Kana ci gaba da karanta Qur'ani har ka kai inda zaka, sai ka ma yi izu 10 a mota, a dawowa kai izu 10 ko kai izu 5, ka zama ma'abocin Alƙur'ani. Duk mutumin da ya riƙe karatun Alƙur'ani a mota, a gida, a duk inda ya samu kansa, ma'abocin Ƙur'ani ne, yana da kariya ta musamman daga wurin Allah. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ya ce kariya mai katangewa, mai tsarewa. Allah ka tsare mu da tsarin Alƙur'ani. Don haka wato mutumin da Allah ta'ala ya haramta masa Alƙur'ani, wannan mutum ya rasa alkhairi da yawa. A ce kai game da Ƙur'ani fanko ne, kwali, ayan san kwali, fanko na wasan yara suka ce papa lolo. To papa lolo shine wanda bai da Ƙur'ani jama'a, bai da Ƙur'ani. To kaji Allah ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilm. Shi wannan Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda muka ba su ilimi. Don haka duk mutumin da yake da haddar Ƙur'ani, alaramma, duk alaramma da ka gani to malami ne. Duk alaramman da ka gani, ko da bai san komi ba, Ƙur'anin ya haddace kaɗai ya isa ce masa malam. A to Ƙur'ani wasa ne? Bahaushe ya ce ko ci zomo. Eh? To kaji magana. To kaji. Kai ma ka haddace mana. Yanzu a ga tiƙeƙen matashi maji ƙarfi, sai dai kwanta a gado yana juye-juye, abin duniya ya ishe shi, ba kuɗi, ba mata, ba future, ba ba ba. Maimakon ya rungumi Ƙur'ani. Za ka iya haddace Ƙur'ani a wata 3, za ka iya haddace Ƙur'ani a wata 6. Ya danganta da irin basirar da Allah ya baka da kuma yadda kake mai da hankali. Ana ganewa? Akwai malamai masu hikimomi da hanyoyin da za ka haddace Ƙur'ani. Matasa sai mining, matasa sai latsa waya. Kai waɗanda Allah ya yi su ‘yan Indomie generation, mun san Indomie generation ai ko? Su ne ‘yan wanda daga 19 da abin daga 2000 abin da yawo bayan nan, Indomie generation kenan. La sai dai latsa waya. Ya za ka haddace Ƙur'ani? Akwai wani bawan Allah da ya burge ni malam, dan boko ne, wallahi ya burge ni jama'a. Injiniya ne, ma'aikacin gwamnati. Ana darasi irin wannan a masallaci na Ƙur'ani yana zuwa. In ya dawo ofis sai ya zo ya fakin ya koyi Ƙur'ani sai ya wuce. Wata rana sai ya ce wa malam shi kuma yana so ya haddace Ƙur'ani. Injiniya fa, an gama digiri, an kama aikin gwamnati, babba ne ma a aikin gwamnati. Shi hadda Ƙur'ani kuma ya ce eh zan gwada.
Ko da a wani abu na samu na haddata a ciki, ai na samu. Shi to da wace riwaya? Ya ce da riwayar Warshu. Warshu aka ce kasa ya ce a dai malam bawan Allah nan ya je ya haddato, a kawo a ce ba ba, ya koma ya sake ya tsallake wannan shafin, ya je shafin gaba. Ran nan kawai yara sun haddace Qur'ani, za a yi musu bikin haddace Qur'ani, sai gashi cikin waɗanda suka haddace Qur'ani. Za ku iya, matasa, za ku iya haddace Qur'ani. Ku zo a yi muku halka ta Qur'ani lokacin da ba a zuwa ko'ina. To kaji akwai sirrori na haddace Qur'ani gwargwado. Yawwa, wannan da yawa irin namu ne na tsangaya gaskiya, wannan ba a ba da su haka nan sai an haɗu a gefe. Yawwa, idan aka haɗu a gefe sai a faɗa maka wasu abubuwa da insha Allah ka gwada za a samu taimakon Allah. Yawwa, shi wannan dafa'i ba mu ba da shi haka nan, dole sai an gan mu. Eh, sai an gan mu. To kaji, eh, yanzu dai ai na riga na caza ka, na ce ka je ka da Qur'ani. To na baka abin da zan baka kyauta, wancan kuma yawwa.
Na biya sadaka.
A ai yan izala abin da kuka kawo mana kenan, ana ba mu sadaka muna karɓar kuɗi, kun zo kun toshe. Kun hana ba mu kuɗin malamai a masallaci. A zo ɗaura aure a tashi haka nan, abin mu haka nan.
A da uku.
Abubuwa da yawa da ɗan wani abu na shigowa duk kun toshe.
Karatun yanka.
Kuma kun ki ku kawo mana komi ku.
Na ka samu ɗan wayar kafa ka kaza.
Yawwa, ko mutuwa aka yi mun ɗan samu. Yawwa, amma yanzu fa Fawaidu a ƙwarai kuwa, shi wani ai sai an mutun zai samu.
An mutuwa.
A zo a sai likafani, a sai turare, a sai kaza, ba haka ba ne? Ai masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Shi wanda yake facin mota da ya hango ka ka taho a ƙasa kana tura mashin, ai ko da bai yi murmushi ba to a zuciyar shi da yana murna, inda ba kai facin ba kila haka zaka mai kawai, amma yanzu da kai faci ba. Ai masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Shi likita abin da yake so ya ga an kawo ka asibiti ranga-ranga baka iya motsi, ya taba kai sai ya ce ku zuba shi ga gado can. Eh, sai ibada wani rubutu, sai ce je ka wajen kashiya, in kun warware ka dawo.
Nan zai na ce
Ga kuma mara lafiyar ka yana shure-shure, sai ce ruga nan da sauri a ba da. Yawa, ko ba haka ba? Haka abin yake ai. Amma ina kuka zo mana da izalanci kuka toshe komi. To Allah ya saka muku da alkhairi, tunda izala ita wannan izala, ko kana so ko baka so, a yau duk matar da ka gani da hijabi dalilin wa'azin izala ne. Eh, ko mutum yana so ko baya so, ko yana ƙaunar izala ko baya ƙaunar izala, in dai ka ga mace da abaya, ka ga mace da hijabi, dalilin wa'azin izala ne. Wannan falala ‘yan izala Allah ya ba, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Izala dai duk inda kaga ana karatun islamiyya musamman na matan aure, ‘yan izala suka hasasa shi. Yawwa, ni na san wuraren da matan ‘yan ɗariƙa suka je suka shiga makarantar 'yan izala suna karatu, suka ce a'a, mu ba za mu yi izala ba, amma ba za mu bar kanmu da jahilci ba. Kai baka koya min addini ba, baka kawo mai koya mani ba, ban iya wankan janaba, a ni zan shiga makarantar 'yan izala. Suka yi ta shiga. Dole 'yan ɗariƙa suka je suka buɗe islamiyoyin matan aure, da kuma sun ce kahurci ne. Ana ganewa? Izala ikon Allah. Malam, izalan nan da ka gani, aikin da ta yi a Najeriya Allah kaɗai sani. Kai wallahi ba Najeriya ba, Afirka. Izala ta yi aiki a Najeriya, izala ta yi aiki a Ghana, izala ta yi aiki a Kamaru, izala ta yi aiki a Nijar, izala ta yi aiki a Mali. Kai aikin da izala ta yi Allah kaɗai ya sani, sai dai Allah ya biya su. Kurakurai kuwa, to dama 'yan izala suna kuskure mana, suna nan suna tafka kurakurai iri-iri. Annabi bai ce kullukum khata'un ba? Ni dan ka ce mun shugabana na izala ya kuskure, ban da damuwa da kai, sai in ce Allah ya yafe masa, ni ma ya yafe mun nawa. Yawwa, daidansa mu ɗauka, kuskuren sa fa mu bar masa. Dama bai koya mana bin sa akan daidai da kuskure ba, bai koya mana haka ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Dan uwa, manzon mu Annabi Muhammad yake cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi.
Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton ma'abota karatunsa. Sai annabi ya ce iqra'u zahara waini, ku karanta surorin na masu haske guda biyu, suratul baqara wa suratu Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayawatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf tuhajjani an ashabihima. Alqur'ani yana yawo yana zaƙulo ma'abotan karatunsa. Kana son qur'ani ya cece ka, ko ma tsangaya ka ci gaba da hadda. An gane ai? Yawwa, ka ji karatu. Shi yasa annabi ya ce iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara, fa inna akzaha baraka, haddace suratul baqara albarka ne, in ji manzon Allah. Ya ce wa tarkaha hasara, barin suratul baqara baka haddace ba, annabi ya ce asara ne, nadama ne, wala tastati wa hal batala. Shi yasa yan hira ba sa iya haddace suratul baqara. Muawiya ya ce balagani anna saharata anna albatalata, ya ce as-sahara su ne yan fira. In dai kana tarewa shagon mai shayi, shagon masu ɗinki, inda ake shan shayin nan da yamma, da inda ake yan gulmace gulmace, wallahi da wuya ka haddace suratul baqara. Idan kana son ka haddace Qur'ani sai ka ware kanka ka haƙura da fira. Kuma ka ji ina ba da karatun da na ce aje a gani. Subhanallah. Na fara tuntube yana ba da abin da ba a aike ni. Wannan sauran karatun sai kun neme ni. Kuma kar ka zo min hannu haka. A mu ai har yanzu muna cin arzikin Alƙur'ani. A'a. Ai falalan mu ma mun ba da. Mu ma lokaci ya juyo da za a yi mai. Kuma a ɗan ba mu. Yawwa. To kaji kasan makaranta allo. A ce almajiri ruga da gudu mai tawawa. Haka ake yi ba. Idan kuma ka girma ka zo ka zo a ce almajiri shi kai an so tuwon nan. Kuma yana je yana gani je an so ya kawo wannan ƙato ya cinye mashi. A duk matakai matakai ne ko? Tun na san an gane me ake faɗi. Amma duk sun zama mai tarihi. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku gaba ɗaya, wanda ya zauna ya ba da lokaci ya koyi karatun Qur'ani kuma ya koyar da shi. Gaba ɗaya ya fi ku. Dan gatan Allah kenan. To kaji, ka koyi Qur'ani, ka koyar da Qur'ani, ka samu daraja a wurin Allah. To kaji, abin da zai baka mamaki, abin bakin ciki, za ka samu malamin da ke koyar da ƙur'ani a unguwa an manta da shi, albashinsa ne ɗan kaɗan. Yanzu ba za ka samu mutum na koyar da ƙur'ani ana biyansa naira 20,000. Abin yana bani mamaki. To 20,000 me kake so in saya? Eh? Ban gane ba. Ai naira 2,000 a ba mutum a kullum ko yaya? A ba mutum naira 2,000 a wata ya koyar da ƙur'ani? A to kaji dalilin da yasa muke shan wahala. Ai ba ku wulaƙanta masu ƙur'ani, Allah ya baku. 2,000? Haba jama'a.
An haɗa da darussa a kama 5,000 a wata.
5,000. To don Allah me zai saya? Misali shinkafa nan tana arha ne?
5,000 ce.
Taliya ce ta sako?
A ina manja ne.
Wato kenan in na fahimta, a wata guda malamin ƙur'ani kuɗin tiya ɗaya kuke bashi.
Ba kowane watan ba.
Kuɗin tiya guda.
Na'am.
Wani watan ma.
To za ku aure musu da 'ya'yanku? Ko ba haka ba?
Ya sai a ce malamin islamiyya ne na sama ya ci balle ya ba na ƙasa.
Gaskiya ne, ai shine na sama ko wallahi. Malamin ƙur'ani shine na sama.
Wallahi.
Shi an na sama, kai an na ƙasa. Yawwa, ka san mu ba da za a kare na masu ƙur'ani mu ƙyale ka. Ko da dai ba mu da ƙur'anin, to muna ganin darajar masu shi. Yawwa, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin min ijlalillahi, girmama Allah, ikrami dhi shaybal muslim, girmama musulmi mai hurhura. Sai ya ce wa hamilil qur'ani, wa hamilil qur'ani, da wanda ke ɗauke da qur'ani. Ana ganewa? Wata hanya za a bi a girmama alqur'ani? Daga cikin haƙƙin alƙur'ani akan al'umma, Tunda kun yi magana 5,000, ku saurari wannan daga wurina. Ana ji? Haƙƙin Ƙur'ani a kan mu, mu saurari wannan. Bina'ul madarisi wa duril Qur'an, gina makarantu da gidaje kawai a basu don karanta Ƙur'ani. Mutum ya gina gidaje ya ce makaranta Ƙur'ani su shiga su zauna, wasu da matansu, wasu marasa mata, ya ba su gidaje, ai ta kawo musu abinci, ai ta ba su kuɗi, ai ta ba su jin daɗi, suna karanta Ƙur'ani, suna yin addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Ana ganewa ai? Masu kuɗi sai ginin gidajen mai, masu kuɗi sai ginin gidaje na neman kuɗi, amma ba a gina duril Ƙur'an, gidajen Ƙur'ani, wata abin da karatun Ƙur'ani. Ba a gina makarantun karatun Alƙur'ani, ba a yi. Allati ta'tani bi hifzil Qur'an, wayanda suke mai da hankali akan wato a haddace Qur'ani, a koyi Alƙur'ani da sunna a garuruwan musulmi, kai da ma yankunan da ba garuruwan musulmin ba, a kai musu da'awa. Sannan a ware waƙafi. An san waƙafi, a ware waƙafi. Ya kamata asusun masallaci duk watan duniya ya aika kaza don a haɗa a cika a biya malamai albashi mai tsoka. Ana ganewa? Ka san wasu mutane mugaye ne, idan aka tara naira 200,000 a masallaci na sadaka, idan Ramadana ya zo sai a nemi hanyar da za a kashe 200,000 ba tare da an taimaki liman ba, ba tare da an taimaki malamai masu koyarwa ba. Fenti bai yi komi, kai ko da fenti ya lalace, da fenti da liman waye fa aiki a masallacin nan? Eh? Ba fenti ba za a yi sallah ba, ba liman fa waye fi muhimmanci? Amma da yake wasu, musamman a samu ɗan boko mai kwalkwale-kwalkwale, sai ɗan boko mai kwalkwale-kwalkwale sai ya ce za a yi wani abu washi renovation, wato za a yi wa masallaci kwalkwale-kwalkwale, duk yadda za a yi kuɗin sai ya kashe su. Liman na cikin talauci, ba a sai shinkafar liman ba, ba a sai wa liman gero ba, ba a sai mashi suga ba, ba a sai mashi mai ba, azumi ya zo ba a kula da shi ba bare iyalinsa. Sai a yi fenti, sai a koma can a screening, sai a koma wai haka nan a ce a canja kafet, a gyara kaza, a ƙyale liman da yunwa.
Ya yi darasi a bashi 100.
Ɗari nawa? Allah shiga ta malam, tuni na sallami masallatan da suke ban 5,000. A zo karatu kaman 5,000 in sai me? A to mai fa nake zirarawa. Ko ba haka ba? Ai magana ta gaskiya ne. A ai malam ina.
Malam zaga azana ma da liman fa da shi za a lissafin kashe kuɗin, amma shi na kawaici bai so ya ce nima. Amma suna ta lissahi a hidda kaza, a yi fenti, a gyara net.
Wasu mutane ne a masallatai suna zuwa su kewaye masallatan musulmi da sunan 'yan kwamiti, amma wallahi da yawa ba su da basira. Sai kaga ana ba liman naira 20,000 a wata, ka rasa uwar da zai saya.
Ya na wake mashi, a ina ke mashi ta, a ina?
Haba.
Babu
Eh?
Ka ji mara shi ko mina shi
A sha. Wallahi da sake. Idan mutane za su gyara, su gyara. Yana daga cikin hanyoyin da fitina ta shigo mana, wulaƙanta masu Ƙur'ani da wulaƙanta littafin Allah. Ya za a yi mutumin da yake jan sallah ku ce a yi fentin masallaci shi a bashi da yunwa? Fenti ya kai mahimmancin liman ne? Duk masallaci babu wanda ya kai liman da ladan mahimmanci. Duk masallacin duniya ba wanda ya kai liman da ladan mahimmanci. Sannan sai masu karantarwa a masallaci, sai an sallami waɗannan kafin ake fenti, kafin ake sayan kafet, kafin ake sayan wasu ƙananan abubuwa. Amma sai a ta ƙirƙiro tsegumi a ƙarar da kuɗin a ƙyale liman da yunwa. Wallahi jama'a, idan ba mu koma mun rungumi Ƙur'ani ba da masu Ƙur'ani, babu abin da zai canja mana mu ji daɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Ina ganin yanayin lokaci ya riga ko? To insha Allah za mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.